ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wato 9 ga watan 9 ko watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 31 ga watan 3 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun tsaya ne kan wannan aya mai girma, Ayatul Kursi, aya ta 255 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda insha Allah ta'ala har yanzu akan ita wannan aya za mu ɗora. A jiya mun ji tarjama na wannan aya, to kuma mun ji kaɗan daga cikin bayanan malamai da falala na wannan aya, Ayatul Kursi, da kuma amfanin da ake samu da tsaro idan mutum ya lazumci karanta ta. Har muka ji cewa idan mutum yana karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla, to ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wanda kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, in dai ba shedan ba da rafkana irin ta bawa, to bai kamata a ce mutum ya wasa da wannan dama ta shiga aljanna, kusan ka ce kyauta, shiga aljanna kyauta. To wannan dama ce gare mu duk lokacin da aka yi sallar farilla, ka san yadda za a yi ka saƙa ka ga ka karanta wannan aya, ta yadda waccan hadithi na manzo sallallahu alaihi wasallam zai ainihin tabbata a kanka. To Allah ka sa mu dace. Malamai suka ce wannan hadhihi ayatu mushtamilatun ala ashri jumalin mustaqilla. Wato idan aka ɗauki wannan aya, Ayatul Kursi, aka yi mata filla filla, ta ɗauko jumloli. Mun san kalma daban ai jumla daban ko? To tana ɗauke da jumloli daban-daban har jumla guda 10, kowace zaman kanta take kuma saƙo na musamman take isarwa. Ita dai wannan aya tabbas kamar da na faɗa, muna ƙoƙarin mu taƙaice ne don malamai sun yi bayanai da dama akan wannan aya. Suka ce na farko, jumla ta farko shine faɗin Allah ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa. Allahu la ilaha illa huwa. Wannan ikhbarun ne bi annahu al-mutafarridu bil ilahiyyati li jami'il khalaiq. Saƙon da yake cikin wannan jumla, Allah yana ba mu labarin cewa shi kaɗai ya cancanta da abauta masa. Shi kaɗai ya cancanta da abauta masa. Idan aka koma cikin Alƙur'ani, ayoyi da dama suna tabbatar maka da ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Don babu wanda za ka samu ya yi wani aiki kwatankwacin aikin Allah. Idan ya yi wani aiki mai girma na bajinta, za ka samu ya yi ne da sunan Allah da kuma ikon Allah. Amma in ya kaɗaita shi karan kansa baya iya wannan abu, ko da manzo ne ko wani daga cikin bayin Allah wanda Allah ya ɗaga shi ya yi wani abu na bajinta, za ka samu ya dogara ne da Allah kafin ya iya cimma wannan abin da yake so ya cin masa. To kenan Allah shi ne ya cancanta shi kaɗai a bauta masa banda waninsa. Jumla ta biyu ita ce jumla ta Alhayyu Alqayyum.
Rayayye, tsayayye. Allah rayayye ne kuma tsayayye ne. Shine alhayyu fi nafsihi allazi la yamutu abadan. Rayayye shi karan kansa rayayye ne, baya mutuwa har abada. Ba ran da za a ce Allah ya mutu, ba ranar. Amma akwai ran da mala'ikan mutuwa zai mutu. Mala'ikan mutuwa akwai ranar da zai mutu. Don haka Allah ya ce kullu shay'in halikun.
Kullu shay'in halikun illa wajhak.
Illa wajha. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Duk wani wanda ka sani, duk wani rai sai ya mutu, Allah kaɗai zai rage. Shi yasa ya ce lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Wato tsari kaɗai na Allah ne, makoma kaɗai ga Allah take. Muna ganewa? Lahul hukmu wa ilaihi turja'un.
Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un.
To Allah ramma ya karfafe mu da karanta mana wannan aya. Idan ka kalli wannan jumla cewa Allah rayayye ne tsayayye, idan aka ce rayayye, idan tunani irin naka ne zai zo maka cewa rayuwa ta wani lokaci, ko ba haka ba? Rayuwar Allah ba haka take ba. Allah rayayye ne, rayuwar da ba ta da farko, rayuwar da ba ta da ƙarshe. Wannan kuma duk wani littafi da ba a canja shi ba haka wannan magana take. Ana ganewa? Duk wani littafi da aka ce ya zo daga Allah, in dai ba a canja shi ba haka take. In ka duba na waɗancan abokan zama haka aka ce, I have been in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished. Kaga wannan Allah kenan. Yana nan tun kafin komi. Huwal awwalu wal akhiru.
Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim.
Kamar yadda na fara magana, irin ayoyin nan ire-irensu suna nan da yawa cikin Alkur'ani, waɗanda suke gwada Allah shine farko, farkon da baya da farko, kuma shine ƙarshe, ƙarshen da baya da ƙarshe. Ana ganewa? Baya da ƙarshe. So don haka wannan shine Allah, wato almuqimu li ghairihi, Allah da baya mutuwa kuma wanda ya tsayu ga waninsa, rayayye wanda ya tsayu ga waninsa. Fa jami'ul mawjudati muftakiratun ilaihi, duk wani abin da yake mai rai buƙace yake da Allah. Duk wani abin da yake da rai buƙace yake a wurin Allah, muftakirun ila Allah. Ana ganewa? Idan ba Allah wannan abin ba shi. Mala'iku in ba Allah ba su. Idan ba dan Allah ba da ba su. An gane magana? Da ba su. Mutane in ba dan Allah ba da ba su. Wannan numfashin da ake yi da yarda Allah ake yin sa. Idan Allah ya ce ya tsaya, ya tsaya. Gani da yarda Allah ake gani, ji da yarda Allah ake ji. Duk abin da ka sani, ko da wani itace ne, yana rayuwa ne da yardar Allah. Ana ganewa? Duk wani abin da yake samamme to ga Allah ta'ala mabukaci ne wajen Allah. To kaji yana da buƙata a wurin Allah. Wa huwa ganiyun anha, shi kuma Allah baya da buƙata wurin wani. Yanzu misali dukkanmu nan muna buƙatar numfashi a wurin Allah. Haka ne? Wannan iska da ke kaɗawa muke shaƙa, idan Allah ya tsaye da abin shi, ya za mu ƙare? Kafin awa ɗaya Allah kaɗai san gawar da za a yi. Haka ne ko? To yanzu mu muna da buƙatar wannan a wurin Allah. Jama'a kuna fahimta? Idan Allah ta'ala ya bar mu ba haske, shi yasa Allah ya ce qul in ja'ala Allahu alaikumul layla sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare,
قل إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من يأتي إلى يوم القيامة
man ilahun ghairu
من إله غير الله يأتيكم بنا
bidiya.
من إله غير الله يأتيكم بضياء.
To jazakallahu khairan. Allah ta'ala ce ina tambaye ku, idan Allah ya sa dare sarmadan, ba a yin yini, dare har ranar tashin alkiyama, Wani Allah ne, wani abin bautan wanda ba Allah ba zai zo muku da yini? Yanzu ba cikin yini muke ba? To Allah ya sanya dare a matsayin abin huta, lokacin hutawa. Gobe muna son yini ya waye, sai idan gobe ta yi za a ƙirga kayi wuni ɗaya. Idan kai 7 a biya ka, ko in kai 30 a biya ka albashi, ko ba haka ba? Idan ana ta yin dare ya za a gane? Wa zai zo muku da yini? Akwai shi? Wa zai zo muku da haske? Akwai shi? Haka idan Allah ya sanya muku yini, dare baya yi, wa zai zo muku da dare da za ku huta? Akwai shi in ba Allah ba? Jama'a muna gane wannan? Allah ya wadatu daga komi, bai buƙatar komi dan ya tsayu. Amma komi yana buƙatar Allah. Duk wani mai rai, duk wani halitta yana buƙatar Allah domin ci gaba da rayuwarsa. Da haka yake cewa la qiyama laha biduni amrihi, babu wani abin da zai tsayu ba da umarnin Allah ba, ba da amincewa Allah ba. Kamar yadda Allah yake cewa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi.
Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi.
Thumma idza
Thumma idza thumma idza da'akum da'watan min al-ardi wa idh antum ajinnah
thumma idza da'akum da'watan idza antum basharun tantashirun.
Wa idza antum basharun tantashirun.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi, ayoyi da ake gane girman Allah, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Wannan sama ta tsayu, ƙasa ta tsayu da umarnin wa? Da umarnin Allah. Wuraren da ake samun girgizan ƙasa, ba fa ƙasar bace Allah ya kwashe abin shi, girgiza ta kawai akai. Amma kalli ɓarnar da ke biyo baya. A wayi gari wuri duk ya rushe, komi duk ya lalace, gari guda ya dawo bashi. Ce girgizar ƙasa ta yi ɓarna a wuri kaza. Ina ga Allah ya kwashe ƙasarsa, waye zai sa shimfiɗa ma wannan ƙasar? Akwai shi? Wannan sama da ta tsayu, Allah ya ce yana daga cikin alamomin da zaka gane Allah. Malam, duk wanda sama bata zama mishi wa'azi ba, me zai zama mishi wa'azi? Ka duba sama ka gani. Allah ya ce ya halicci sammai gaba ɗaya bigairi amadin tarawunaha, babu wani ginshiki da ya riƙe ta. Amma yanzu idan za a yi gini, a yi ta jayayya tsakanin injiniya cewa kai a sa rodi kaza, a sa irin siminti kaza, a sa kaza, saboda yi me ya tsaya. Idan ba a sa abin da yake da ƙarfi ba zai tsaya, ba zai tsaya ba. Jama'a muna fahimtar wannan. Amma shi Allah ya tsayar da sama ta tsaya bigairi amadin tarawunaha, babu wani abin da kuke gani a matsayin cewa wannan shine abin da ya riƙe sama. To wannan shine jumla ta biyu. Farko Allahu la ilaha illa huwa, na biyu alhayyu, sai mai alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi baya kama Allah bare bacci. Ai la ya'tarihi naqasun wala gaflatun wala zuhulun an khalqihi. Shi fa Allah wata naƙasa, wata gafala, to a wayi gari kaucewar hankali baya afkawa Allah, bai faruwa ga Allah game da halittunsa. Duk wani abin da Allah ya yi yana sane da shi, da taharrukinsa, da motsa, duk abin da Allah ya yi yana sane da shi, da motsawarsa, da duk inda ko me yake ciki Allah yana sani, kuma cikinsa da wajensa. Yanzu mu da muke, ka kalle mu, yanzu akwai abubuwan da ka mallaka baka san halin da yake ciki ba. Ila kana da gida a can, kana da abu kaza a can, kana da abu kaza a can, ba haka ba ne? Idan wani abu ya samu wani kaya naka sai an kira ka an gaya ma dan baka sani ba. Amma Allah fa babu abin da yake gudanawa cikin halittunsa bai sani ba, yake buƙatar wani ya zo masa da labari ko wani ya zo masa da an yi kaza. Da za a ce ba wani mala'ika mai rubutun lada ko zunubi, Allah ya san abin da kowa ya aikata. Kafin ya aikata ya san zai aikata. Jama'a muna gane wannan. Wato ana son ka san girman Allah. Wannan aya tana karantar da mu tsantsan tauhidi. Bal huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Kowace rai Allah yana tsaye akan ta da abin da ta aikata. Shahidun ala kulli shay. Allah mai shaida ne akan komi. La yaghibu anhu shay. Ba abin da ke fakuwa daga Allah. Wala yakhfa alaihi khafiya. Babu wani abu mai boyuwa da yake boyuwa ga Allah. Duk abin da ka sani baya iya boyuwa ga Allah. A ce ga wani abu ya gudana amma Allah bai sani ba, ba Allah ba dai.
Da haka batun a saci mutum a kai shi, ina maimaita mana wannan, wallahi ka daina yaudara kanka. Ba a iyawa, bai yiwa. Duk wani aljani a ce maka ya shiga sama, ba saman da ya shiga. Duk wanda ya ce maka ya tsallaka duniya wata ya kaza, duk ka rabu da shi. Ka ɗauki magana Allah kawai ka tsaya a kanta. A ce kai ba ƙauyen ne ba kai karatu ba, ka ce ka yadda. Don waɗanda karatun ke hannunsu ba komai suke faɗa a yadda ba. Amma shi Allah komai ya faɗa za a yi me? Za a yadda. Nawa suka faɗa ya gaba ya zo zama ba haka ba. Har yau akwai abin da Allah ya yi ya gagare su. Jama'a muna ganewa. Ya gama 'yan bincike-binciken shi da 'yan tsalle-tsallensa. Shi yasa Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Da abin da ilimi ya gano da wanda ilimi ya gano yanzu, da wanda ilimi zai gano nan gaba, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. A ilimi ba abin da aka baku sai nan kaɗan. Ana ganewa? Wanda yake wannan magana wane ne shi? Allah ne. Duk abin da ka san za a gano, ba an ta magana akan wani wuri ba, wani abin nan Bermuda Triangle, ko ba gaba? Wannan wurin da ake magana yanzu wa zai iya maka wani cikakken bayani akai? Waɗanda karambani ya kai su gano abin da Allah bai so a gano ba, yanzu aka sun tafi suna lahira. Idan sun gano wani abu sa yi bayani a can. Ana fahimta? Allah bai so ka gano ba, ba za ka gano komi ba. Jama'a muna fahimta? Ɗakin Ka'aba, ka taɓa ganin wani jirgi ya zo na bin sama? Ai ga fili ga mai doki ko? Ya zo ya wuce mana. Ai ba a hana shi, zo ka wuce. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya ce wa ma'utitun minal ilmi illa qalila. Ilimi kenan yana wurin wa? Yana wurin Allah. Shi yasa duk ilimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilman. Ka ce Allah ka ƙara mun ilimi, Allah ka ƙara mun sani, Allah ka ƙara mun sani. Shi yasa ilimin boko yake da daɗi idan kana da ilimin addini. Garkuwa ne da kwalliya. Me yasa ilimin boko yake da daɗi idan kana da ilimin addini? Idan ka gama gano abin da za ka gano na ilimi, kai bajinta a duniya, sai ka koma ga Allah. Da Allah ya so da ban gano ba, kuma abin da na gano ba komi ba ne a ilimin Allah. Wannan ɗan boko sana'a shi zai san wannan, banda ɗan boko aƙida. Ɗan boko sana'a, wanda shi sana'a ya ɗauki abin yana da ilimin sanin Allah, don haka zai mai da ilimi ga Allah. Amma ɗan boko aƙida sai ga cewa to tun da yanzu ni kaɗai na gano wannan, duniya ta faɗe ni, jarida ta buga ni, to fa daga ni an gama, ni ne ƙarshen magana. Sai ya samu mai jiji da kai. Kamar yadda waɗannan turawa suke gani, komi sun riga sun gama samu saboda suna da technology ko? Rana ɗaya sai Allah ya kawo wani abu sai ya hargitsa wannan technology. Rana ɗaya a wayi gari ba shi, lissafin su ya kwance koma zero. Amma na Allah fa, shi yasa Allah ya dakatar da kowa ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku da duk abin da kuke aikatawa kuna sana'antawa, Allah shi yayi wannan abin. Duk yadda ka kai da ilimi, in Allah bai so ba wallahi jirgi ba zai daga ba. Annabi Nuhu da ya jirgi, ina stiyari ina kaza, aka ce ka ce bismillahi majariha wa mursaha. Ko ba ka aka ce ba, idan za ka tsaya ka kira sunan Allah jirgin zai tsaya. Idan za ka tafi ka kira sunan Allah, saboda me? Jirgin yana tafiya ne, wahiya tajri bihim fi mawjin kal jibali. Tafiya take yi a cikin igiyar ruwa yadda ka san wani katon dutse, da ka hangi jirgin kamar katon dutse. Yanzu ka duba jirgin ruwa, kai wani wurin ma ba jirgin ruwa, wani ɗan abu ne za a yi fale-fale, sai idan mota 50 daga wancan unguwa ya tsallaka da su wancan unguwan sannan su tafi aiki. Mota sama da mota 50 kuma akan ruwa. Kai ka san in ba Allah ya so ba, mai ruwan ne shine Allah, wannan abin ba technology mai technology ya sa ya tafi ba, a'a ikon Allah ne. Wallahi jirgin ruwa ikon Allah ne kafin kasancewarsa technology, kafin kasancewarsa duk wani abu da ka sani, ikon Allah ne. Wannan magana da kake yi a waya ta kai wani wuri, to kafin ya zama ilimi a wurin wane, to ilimi ne a wurin Allah, ya san haka za ta faru kuma shi ya halicci hakan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Ilimi, kowane irin ilimi, musulunci baya faɗa da shi, baya inkarin shi. Bal musulunci yana matsawa a yi ilimi.
Shi yasa mu muka kawo karatun boko, na sha faɗin wannan. An gane ai, irin su Jabir da aka yi wannan suke aljabra ne ko wane ne da sauransu, duk mutanenmu suka kawo su. Alƙanunu fi tib, manyan littafai akan likitanci, duk mutanenmu suka kawo. Yanzu babu shakka mun yi sakaci, duniya ta ɗan tafi ta mu kafin mu farka. Amma fa kayan ku naku ne, hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Wata ran za a waye gari mu ne gaba a waɗannan ilmumuka. Jama'a muna gane wannan. Don haka mu sa ƴaƴanmu su yi karatun bokon nan da gaske, kuma mu sa musu tauhidi, mu sa musu imani, ya zama duk abin da ka gano kai iktishafin sa a ilmance za ka mai da ilimi gawa ga Allah. Ana ganewa? Sannan a haka akwai inda Allah ke ba su wani abu su kirkiro, kuma duniya ta karɓa ta yadda cewa sun yo ƙirƙira, domin Allah ya gwada maka cewa ba sai ta wancan hanyar ba, yana sanar da wanda ya so ilimi a lokacin da ya so. Ana gane wannan ko? Wannan ko bai nuna cewa mu nemi wuri mu zauna mu kisa 'ya'yanmu karatu sai turin baro, mu kisa 'ya'yanmu karatu sai turin ruwa, mu kisa, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Dole mu shiga mu yi karatun da ake yi, kuma kowane fanni mu karanta. Yawwa, yau da za a ce ga wani fanni da ake karantar zagi, sai mu tura wani yaro koyo zagin, sai mu zo mu aje shi. Ran da buƙatar zagi ta taso sai mu ce kai zo, ina karatun nan da muka biya ka koya. Eh, jama'a muna ganewa. Kaga dai zagi ai ba abu ne mai kyau, amma mun tanadi wanda ya iya. Kuma wata ran ana nan buƙatar shi za ta taso, sai mu nemo shi mu ce to zo ga buƙatar ka ta zo. Kana nan tare da mutanenka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana nan riƙe da mutanensa. Aka zo za a mai Annabi yaƙin tare, abin nan menene, taron dangi. Yanzu ya za a yi? Annabi ya shawarci sahabbansa, duk da ana masa wahayi, mutanen nan dai ba ma iya faɗa da su tun ma kafin Yahudawa su karya abin nan, saboda yadda aka yi yunkuri rana ɗaya a gama da Annabi. Aka samu ɗaya daga cikin ɗalibansa, injiniya Salmanul Farisi, ya ce ya Rasulallah, in yaƙi ya fi ƙarfin mu akwai yadda muke yi. Ya ce ba mu shawara. Ce muna gina rami ne wanda doki in ya yi tsalle ba zai iya tsallakewa ba, in ya shiga ciki ba za a iya fitowa ba saboda zurfinsa. Da haka dole wa'innan abokan gaban su haƙura a waje su gaji su tafi, dole abincin su zai ƙare, za su gaji su tafi. Kaga yanzu iliminsa na zamani ya kawo, shi ya tsaya ya kula da aikin, aka tona ramin da awansa da dubawa da gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda suke haƙa ramin. A lokacin da yake haƙa ramin da ya daki wani dutse, dutsen ya ɓare, aka ga wani haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min al'ummata sun ci fada Kisra da yaƙi. An nuna mashi fada Kisra, shi bai gani ba don ba da shi aka yi wannan aikin ba, ya rasu lokacin, amma ya tabbata abin da Annabi ya faɗi. Yanzu wannan iliminsa na zamani bai wa musulunci amfani ba? Eh, kai injiniyan gini ne, za a yi ginin masallaci, Allah ya taimake ka, aljanna ta zo ma kyauta. Sai ka ce baka san ko kwabo, zan yi aiki, zan yi tun farko har ƙarshe, ban san ko kwabo, sannu ma ban so a ce mu wanda ne wa aikin ya biya ni. Jama'a muna ganewa? Domin aikin nan da ka koya, ilimin nan da ka sani, ba abin da ka ba Allah ya baka, waninka ya je bai iya ba. Kai ko Allah ya maka baiwa, ya baka ƙwaƙwalwa, ya ma baka hankali, dan wani yana can ya haukace bai ma da hankalin, kai ko ga hankalin, ga ƙwaƙwalwa, ga basira, duk Allah ya tara ma ka iya, me kai wa Allah? Wannan ramin da aka haƙa, wannan ai yayi ƙoƙarin sa, ya ba da tasa mai gudunmuwa. A lokacin da aka samu wani sahabi da ake ce masa Nu'aymu dan Mas'ud, shi kuma ya ƙware ne a wurin ƙulla sharri, ya ƙware a wurin ƙulla sharri. Ya zo ce ya Rasulullah, na musulunta, walam ya alam qaumi bi Islami, mutane na wasu sama na musulunta ba, amma ni cikin mabiyanka dake na musulunta, ka bani umarni da kake ganin zan maka, ni inda na kware shine wajen hada wannan da wannan waya da wannan waya wuta ta tashi, nan na kware. Annabi ya ce to shikenan, kai ma muna buƙatar ka, khadhil anna in istata'ta, wannan halin da muke ciki yi ƙoƙarin ka kakkabe mana shi, ka kore mana shi iya iyawarka. Sai Annabi ya bashi, ya ce to shikenan. Ya duba ya gani waɗannan da ke zaune da Annabi a Madina, Yahudawa, wanda ana zaman lafiya zaman amana, da suka ga yau an yi wa Annabi taron dangi za a kawo ƙarshensa, sai suka saba alkawarin da ke tsakaninsu da Annabi, suka koma suka haɗa kai da kafirai. Sai ya zama na gaba kura baya su yaki. Ba wai Annabi yana ji da waɗannan yan menene abin nan, yan haɗaka ba, a'a, ba yan taron dangi ba ne, haɗa yan gida. Waje kafirai kala-kala, gida Yahudawa. A cikin mabiya Annabi karan kansu Aka samu dandazon munafukai. Wannan zai zo ya ce ya Rasulallah inna buyutana auratun, wallahi gidana ba abinci, can gidana ma yana cikin wani yanayi, ya samu ya sulale. Annabi ya ce jika. Wancan ya zo ya ce matar shi tana naƙuda tana kaza, annabi ya ce jika. Wanda Allah ce wa ma hiya bi aura, Allah ce yadda suke faɗa ƙarya ne, in yuriduna illa firara.
يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Sai ya ce
إن يريدون إلا فرارا.
Allah ta'ala ya ce ƙarya suke so suke su gudu su bar annabi. Yanzu kaga tension yawa annabi yawa, ko ba haka ba? Ga yanayin da ya zo nan garin baƙo ne, ba garinsa ne ba, zuwa Madina. Ga kafirai gari gari, kabila kabila sun masa mai abin da ake ce haɗin kai ko yaƙin menene ake cewa taron dangi. An wa annabi taron dangi na kafirai. Nan ga Yahudu, nan ga munafukai sun yashi. Sai da aka wayi gari an kwashe kaso kamar ka ce kaso 60 zuwa 70 na mayaƙan annabi an koma da su gida. Duk sun gudu, aka bar annabi da ɗaiɗaiku. To idan Allah ya so ya taimake ka sai ya kawo maka taimako ta inda kake zato da inda baka tsammani, in dai ka dogara ga Allah. Wannan mutum ɗayan nan ya je ya samu Yahudawa ya ce ku dai Yahudawa ne, kuma a nan garin Madina kuke zama. Waɗannan da suka tsallako suka taho in sun ji wuta garinsu za su koma, su bar ku da wannan mutum kan kun shiga uku. To ni na zo ne in gaya muku gaskiya, tunda ba a san ya musulunta ba. Idan mutanen can da gaske suke su ciro manya-manyan cikinsu kamar mutum 10 su ba ku su ku ajiye, ta yadda ba za su gudu su bar iyayensu ba da manyansu suna hannunku, dole su tsaya a yi faɗa. Ku tabbata sun ba ku wannan. Ya koma ya je ya gaya ma waɗance ya ce to waɗannan mutanen fa suna so su karɓi mutanenku guda 10 su kashe, ko suna so su yi kaza, kunji kunji kunji. Kafin ka ankara sai suka koma faɗa tsakaninsu, ya haɗa su faɗa. Kaga irin wannan gutsuri tsoma mai amfani. Idan lauyanci kake da ka iya irin wannan, idan ɗan jarida ne kai, irin wannan aikin muke so kai mana mai amfani, amma ba mu ka zo ka ƙulla sharri ba. Idan kai ɗan tona asiri ne ko menene, leƙen asiri, leƙen asiri, to lallai ka leƙo asirin da za ka taimaki musulunci. In ko kai leƙen asirinka a masallaci kake cikin ‘yan uwanka, malam tir da leƙen asirinka, dan bai maka rana ba kai bare mu. In dai musulunci kake tonowa, nan kake leƙowa, nan kake so ka cutar, ai leƙen asirinka kai karan kanka bai maka rana ba, bare mu ‘yan uwanka musulmi. Yanzu kaga wannan abin da yayi abu ne mai kyau, ba abu ba ne mai kyau, amma bai taimaki musulunci ba. To ko ƙarya kai dan ka kwaci musulunci, ka yi laifi ne? Jama'a muna ganewa. Haka Allah ya kwaci annabi a wannan abin da aka yi. Don haka ya ku ‘yan uwa mu sani duk wani ilimi da Allah ya ba mutum yana iya amfani da ilimin nan wajen ba musulunci ne gudunmuwa. Gudunmuwa. Kai aikin gini ka iya, kai mesin ne gini ka iya yi, ana ginin masallaci ka zo ka ce gani zan yi gini kyauta, ko kaɗai a sai mun abinci ka a biya ni kuɗin aiki. Kai ma kayi ne don ka sa wa kanka jari na lahira. Muna ganewa jama'a? Kawo kanka haka. Mu fa musulmi, ka je ka duba tarihinmu, ba mu tsokana kowa, ba mu neman kowa da sharri, ba ruwanmu da wannan. Allah shi gyara zukatanmu. To don haka dai ba wani abin da ke ɓoyuwa da Allah. Malamai suka ce wa min tamami qayyumiyya ta Allah, tsayuwar Allah yana daga cikin cikar tsayuwar Allah, annahu la ya'tarihi sanatun wala nawm. Gyangyaɗi bai kusantowa inda Allah yake, bare bacci, wanda ba yadda za a ce gyangyaɗi ya kama Allah, bai yiwuwa. Don haka Allah ta'ala ce gyangyaɗi ma bai kama shi, bare me, bare bacci. Duk wanda ake bi bashin baccin jiya, da ka gan shi za ka gani idanu sun yi ja, sun yi bulu-bulu, so yake kawai a samu yar dama ya je yi mai ya kwanta. Babu inda za a ce ga mutumin da baya bacci, sai dai mala'iku. An samu hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi 40. Abubuwa huɗu annabi ya tsayu akan mu game da wa'annan abubuwa. Yana ta gaya mana, yana nuna mana, ya ce inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci Bacci bai dace da Allah ba. Annabi ya ce Allah baya barci, yarfa'ul qista wa yakhfiduhu. Allah ta'ala yana daga mizani kuma yana ƙasa da shi. Duk wani abin da Allah ya auna ma bawa, wata rana sai ya ɗaga shi, wata rana sai ya sauke shi. Ka ji ana maka jiniya, kai ne gwamna, ko ina fayau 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 ana ta maka jiniya, wata rana ka wuce ba a san ka wuce ba. Ko ba haka ba? Ka wuce ba a san ka wuce ba. Wata rana in za ka nan filin jirgi na nan Abuja, duk a zuba sojoji, a zuba kaza, wata ran ka koma ƙauyen ku ka zauna, kana zuwa sallar juma'a kowa yana ganin ka araha kyauta, saboda mulkin ka ba dawwamamme ba ne. Mulkin Allah shine mai dawwamamme. Kuma har waɗanda suka yi mulkin mallaka irin na su Fir'auna shekara 400, wasu suka ce 450, da haka da aka ce mulkin zai gushe mamaki ake. Shi yasa ma da giyan mulki ta kai giyan mulki ya ce ya mutane na, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ya ku mutane yan majalisa, ku ban labari, shin ba ni ba ne mai Misra? Wannan ruwan da ke gudanawa duk kogin Misra ba yana tafiya ba ne da iko na? Afala tubsirun, ba ku gani? Dan haka ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubi. Da Allah ku gaya mun, ni da wannan wulakantaccen, haka ya nuna Annabi Musa. Am ana khairun, ni da wannan wulakantaccen wa yafi min hadha alladhi huwa mahinun? Yace wala yakadu yubin. Magana fata baki, bakin shi ma bai fitowa, magana shi ba ta fita sosai. Yayi maganganu kai daga ƙarshe ce ana rabbukumul a'la. Ko ba haka ba? Duk wannan Allah yana daga mashi. Falamma adraka hulgaraqu fa.
فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai ya ce To an karɓa al'an.
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Jazakallahu khairan. Al'ana wa qad asaita qablu. Jama'a, duk wannan rashin mutunci da fitsara da Fir'auna yake yi wa annabawa, da Fir'auna yake wa Allah, daga ƙarshe ba washe ce ƙarshen tika tika tik. Falamma adraka hulgaraq, da Allah ya tashi kashe shi, kawo ƙarshensa sai da ya fiddo shi a garin, kuma ya fito, kuma bai isa ba tun da Allah ga inda Allah ke son kashe shi sai ya zo wurin, sai ya halarta, bai isa ya ƙi halarta ba, sai ko da ya halarta. Wannan ruwa da ake so a dulmiye shi a ciki bai isa ya ce ba zai shiga ba, sai da ya shiga. Ina dawaki, ina kujerar sarauta, ina abin da ya mallaka, ina dukiya, ina wannan, ina wannan, da ruwan ya haɗe da shi. Yanzu ya koma baya ta kuɗi, baya ta mulki, ransa yake nema. Shine Allah ce falamma adraka hulgaraq, da nutsewa ta riske shi, kala sai ce mai amantu, a yanzu na bi Allah. Amantu, na imani annahu la ilaha illa allazi, ba wani abin bauta, ni din ba Allah ba ne, wani na ba Allah, kai ba wani Allah sai Allah nan na Annabi Musa. Yace kai banda haka ma wa ana minal muslimina, na shiga musulunci. Malam Allah, Allah wane mutum? Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata. Duk abin da kake yi ka tsula tsiyarka, tsula da kyau. Idan ya damƙi mutum, inna akhdahu alimun shadid.
إن أخذه عليم شديد.
Wanda ya san Allah ya san Allah jama'a. Duk abin nan da ya gama ya dawo ya ce ya imani wa ana minal muslimin, Allah ya ce al'ana, yanzu kuwa, yanzu kuma wa qad asaita qablu, wanda da ka saba, ka sassaba, wa kunta minal mufsidina, kana cikin masu banna. Ina ai kai karan kanka, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala ce fal yawma, yau din nunajjika bi badanika, za mu tsiratar da gangan jikinka. Don me za a bar gangan jikin Fir'auna? Kada ma wani ya zo ya ce ba a yi Fir'aunan ba. A'a, litakuna liman khalfaka aya. Masu mulki na zuwa nan gaba fitsararru banda kai, dan ka zama musu aya, su auna mulkin su na kwana 4 da naka na shekaru su gani. Dan tenuwa, ko ba haka ba? Idan dan tenuwa ya zo ya duba ya ga da mulkinsa na tenuwa da mulkin Fir'auna, wane ne mulkin da za a iya cewa mulki ne? Litakuna liman khalfaka aya. Sai ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. Mutane da yawa game da ayoyin Ubangiji, wa'azi in Allah yayi, a rafkana suke. Jama'a, in ana maganan Allah mutum ya san Allah ake magana. Idan ana maganan Allah, duk wani wanda ka san yayi fitsara, wallahi an bi ta kansa. An yi su sarakuna daban-daban, babu wanda ya sha da daɗi ko guda ɗaya, babu shi. Gaba ɗaya Allah duk ya gama da su. Don haka wanda yake mulki a yau, wata rana sai ya kalla ana yi. Wata rana ma in yana so ya shiga gidan gwamnati sai ya nemi appointment. In yana son ganin shugaban ƙasa sai ya nemi appointment. Ana ganewa? Eh, nakan ga wannan abun yana faruwa cikin addini. Malami ya zo ganin malami addini ya ce kana da appointment? Eh, addini ba ake yi. Kana da appointment? To duk wanda ake appointment ɗin duk yaya suka kare? Su ma sun koma 'yan neman mai. Ba haka ba ne? Ka zauna kai ne darakta a wuri, ka ƙi taimakon musulunci, wata rana ka hango wurin kai da wanda bai taɓa zuwa ba duk ɗaya. Duk ɗaya. Ko ba haka ba? Duk ɗaya. Idan zan mana wani karatu kurman baki ku gane. Tunda ake Abujan nan a iya sani na iya wayo na, waɗanda suke riƙe ta a matsayin shugabanninta musulmai ne. Haka ne? Amma in ka koma abin da aka yi wa musulunci na a zo a gani, ba mu ce babu ba, amma na a zo a gani ba shi. Na a zo a gani. Yau inda za a ɗau wurin a ba waɗancan mutanen na wata guda, malam sai addininsu ya shaida an yi wani abu. Wata guda. Ban san ko kuma yanci magana ta ba. Ba wai tenuwa guda ba, wata guda a ce su ne a wurin. Sai mun gane cewa yanzu wurin nan ba namu ba ne, an ba wasu. A wata guda. A yayin da muke buƙace da masallatai, muke buƙace da makarantu, muke buƙace da santoci, muke buƙace da abubuwa da yawa. Sai ka zo ka ga guri iya ganin idonka, an lallaba, an lallaba, an je an lallaɓi mutanenmu sun bayar, mutanenmu suka bayar, aka yi wannan abun, yayin da mu addinin bai da komi. Inda ka zauna, Allah ya kawo ka ne don ya gaya za ka yi. Za ka taimaki mutane, domin ana mulki ne don a taimaki mutane. Duk mai so ya gane don me ake mulki ya karanta tarihin Zulƙarnaini. Wa yas'alunaka an Zulƙarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Allah rama inda baka sai ka kai mu da safe. Kissa tana da tsayi. Idan ka ɗauki kissar za ka ga wuri daban-daban da ya taimaki mutane. Da mulkin naka ne, kujerar taka ce za ka taimaki mutane. Jama'a muna gane wannan. Duk wanda yake kan wata kujera ta aikin gwamnati, in muku kurman baki, ka yi abin da ya kamata kafin ranar da ba za ka iya abin da ya kamata ba. Duk wanda yake riƙe da wata kujera gaba ɗaya tun daga ƙoli har ƙasa, ka yi abin da ya kamata tun kafin rana ta zo wadda ba ka iya yin abin da ya kamata. Da wannan muke cewa Allah ya ji ƙan Sardauna, Allah ya yafe masa da shi da waɗanda suka yi aiki tare, Allah ya musu rahama. Malam, ka je ka ga jami'a, idan aka ce ka kewaye ta da mota sai ka ji jiki. Da mota ka tuka mota ka kewaye filin jami'a sai ka ji jiki saboda girman wurin. Wai waɗannan mutanen muna ganin Sardauna bai son kuɗi ne? Bayan Allah ya gaya mana cikin Ƙur'ani kowa yana son kuɗi, ba wanda bai son kuɗi. Amma Allah ya sa banda wannan yana da wata tarbiyya, yana kallon al'ummarsa, mu da ba a haifa ba, yana kallon cewa akwai ranar da za mu zo. Don mu yayi wannan aikin. Haka ne ko ba haka ba? Babu wata jiha a Najeriya, musamman yankin Arewa, inda ba a yi mata wata kafa tariyar makaranta ba. Yau tun da ake tenuwa 1999, babu wanda zai ce maka hekta 10 ya ware ya gina makaranta Ko sakandare ko jami'a babu, duk cikin waɗannan ba sa yi. Tsofaffin na da an kasa maintaining secondary school da ainihin jami'o'i an kasa riƙe su. Jama'a, ko kuna fahimta? Ba fa kai ka samar da su ba, ba kai ka gina su ba, a'a, ka riƙe su kawai ayi me, ayi karatu ya gagara. Ina waɗanda suka samar da su? A lokacin da ake samar da Ahmadu Bello a Kaduna, ana samar da Usman Dan Fodiyo a Sokoto, ana samar duk a lokaci guda. Wai Sardaunan nan shekara nawa yayi? Tenuwa nawa yayi Sardauna? Tenuwa nawa yayi? Inda zan kawo wani sahabi, ai gafarta malam, wannan kasan sahabbai bayan Allah ne. To an aje sahabbai, ɗauko Sardauna, kai da babawan Allah ba, ɗauko Sardauna. Wai maimakon ka ce lalacewa ce kai, ka gane ka lalace, ka tashi tsaye ka yi aiki, wai sai mutum ya riƙa cewa wai ai wa'incan zamanin su kaza kaza. Sardauna bai wulaƙanta ba, Allah bai wulaƙanta shi ba, ko da bai mutu ya ba kuɗi ba, bai wulaƙanta ba. Zuri'ar Sardauna ba ta wulaƙanta ba, don har gobe ana buɗe baki a ce Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya masa rahama. Ran da ka ji an ce tir da kai ko tir da mulkinka, ai kai ne ka wulaƙanta. Ko kuma Allah ya shafe ambatonka, ba ma mai magana ka, saboda ba ka da amfani. Muna ganewa jama'a? Ba ka da amfani. Don haka duk wanda Allah ya ba dama a inda ya ba shi dama, ko da cewa aka yi kai ne shugaban kasuwa, ka leƙa ka leƙo ka ga mai kaiwa addinin ka, mai kaiwa al'ummarka. Manyan wurare in zan lissafa muku a garin nan, kama irin su secretariat ina ne, ba ka ganin wani masallaci da aka yi na zuwa gani. Kuma ƙasan nan ba wanda ya isa ya ce ba musulmi, ko akwai wanda ya isa? Duk yadda mutum ya kai da gardama sai ya yadda mu ne gaba, mu ne muka tsaye da 'yan takara uku musulmai, wayancan suka tsaye da ɗaya kuma muka kada su. Ya nuna maka tazara ba ƙarama ba ce, ko ba haka ba? Tazara ce babba. Amma a ce a gina wuri a ƙi mana masallaci saboda waɗanda ke wakiltar mu ba su da kishi, suna kunya a kira su terrorist. Ko kana kunya ko baka kunya, a wajen arne kai terrorist ne. Ba haka suke ce mana ba? Ko ba kai kai da ko shi a wurin shaka ya ɗauke ka, ka rabu da shi kawai kai aiki. Idan za mu kawo innan misalai wallahi suna da yawa, kuma abin yana yi mana ciwo. Ita mamakin mutane da Allah yake ba su dama. To ko da ido Allah ya baka kana gani, bai kamata a ce idon nan ya tafi a haka ba, baka aikata komai da shi ba. Ji da Allah ya baka, yanzu akwai wanda zai zauna a nan sai dai ya ga ina haka da hannu, wallahi baya ji na. Sai ran da ka zama haka za ka gana shikenan rahama Allah ya maka da ya baka ji. Wani baya ji, wani baya gani, wani baya da hankali, duk Allah ya maka. Haba malam, wani amfani kai da su, wani amfana kai wa musulunci da waɗannan ni'imomin da Allah ya maka? So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ɗaga alƙist wa yakhfiduhu. Wannan ma'ana ce da ta kamata mutum ya je neman ta kuma ya gano me ake nufi da Allah yana ɗaga ainihin adalci kuma yana sauke shi, ko yana ɗaga ma'auni yana sauke shi. Arzikinka ya ta sama ya ta sama, wata rana sai ka dawo maganar ɗanka ake yi. Yanzu Dangote ba jikan Alasawa ba ne? Eh? Dangote ba an ce jikan Alasawa ba ne? To, ya kake ganin darasin? Eh? Da ƙasar nan ana maganar kuɗi, ana wasu ce ana maganar su ɗan kabo, yanzu ko maganar su ba sai tashin zance. Yanzu wasu ne haka kuɗi suke, suna barin inda suke su koma wani wuri. Dukiya da mulki duk suna bari. Amma waye mai hikima? Wanda ya amfana da su kafin su bashi. Wanda ya amfana da su kafin su yi me? Kafin su bashi. To kaji, kar ka ji haushin mu dan kaji mun ce Allah ji kan Yar'Adua. Mu mun san amfanin da ya mana. Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya ji kansa. Mun san amfanin da ya mana mu da muke arewacin Najeriya wanda aka bar mu a baya. Kowa yana ji da kunnensa aka yi wannan magana. Cibiyar sirka wutar lantarki a Legas kawai akwai guda 8, arewa kakaf ƙwaya 3 ne. Mu ba mu ce a zalunci wani ba, amma kuma ba za mu bari a zalunce mu ba. Ko ba haka ba? Mu ma mutane ne. Wutar nan kuma daga ina ma ake samunta? Asalinta ba daga arewa take ba? To ya aka yi aka yi rabo ba mu? Wasu ne suka samu madafan iko suka yi al'umma su amfani, mu kuma namu sun samu madafan iko sun wa 'ya'yansu amfani, 'ya'yansu kadai.
Ta gaskiya da kake gani mai faɗarta ma bai jin daɗi, bare kai da kake jinta. Amma dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya, domin nan wurin na sha faɗi, ina faɗin wannan ina maimaita, da muke zaune a nan kowa Allah ne ya san shi, kuma Allah kaɗai ya san inda zai kai wani nan gaba. To idan ya tafi da wannan ciwon shi ma sai a maimaita. Amma idan Allah ya taimake mu ya tafi da wannan kishin, sai a samu sauyi, ya kawo al'umma same amfani. Jama'a muna ganewa? Ya kawo amfani. Yau da ka duk wata kujerar da ka samu ta mulki, ta siyasa, mu ba za ka burge mu ba sai idan kawo al'umma ka amfani. In ka zama amfani ga al'umma, to kaji. Kuma in Allah ya sa muka ga amfanin, za mu ce jama'a eh wane kaza ɗa ne mai amfani. An fahimta ai? Ɗa mai amfani, don haka ku zaɓe shi. Za mu faɗa haka. Kai ma in kana so a zaɓe ka, ka yi amfani. Ko kuwa? Ko an ce maka wannan siyasar da ake yi kada ka mata salati ce? Eh? Sallah ce ake yi? Magana ce ta kawo amfani kusa da al'umma. Duk ba haka ake yi ba? Kai wani amfanin ka kawo? Me ka janyo wa al'ummarka? Ta ina ka amfane su? Kai ka je ka duba kanka. Jami'a wannan jami'ar Ahmadu Bello, ka je ka duba, sai ka ga an fi 'ya'yanmu yawa. Wasu sun zo sun cika jami'o'inmu da 'ya'yansu, mu kuma 'ya'yanmu ba su zuwa jami'o'insu. Duk kana so mu yi shiru? Dole mu ɗaga alam ya kaɗa a ji cewa lalle an matse mu. Ko ba ka gane ba? Dole ne 'ya'yanmu su zauna gida shekara guda ba su karatu saboda gurguwar siyasa. Dole wannan shi ma mu faɗa, yana daga cikin karya al'umma, kashe al'umma ne. Ku kuma yayin da 'ya'yanku kuke nuno mana ga kunan kun je bikin 'ya'yanku sun yi karatu ƙasar waje, wannan ya karanta law, wancan ya karanta abin da ya karanta, sun dawo. Amma nan kuma 'ya'yan jama'a ba mai ba karatu. Kuma alkawarin da kuka yi cewa kuka yi za a yi makaranta bai ɗaya, asibiti bai ɗaya, ba za a bambanta asibitin talaka ba da naku, ko ba ka ba? Kasasuwa na nan da sauti da motsi kuka yi wannan magana. Yanzu wanda ya ce zai yi haka bai yi ba, don Allah bai zama makareci ba? Ya zama makareci. Matsala ce. Shi yasa yanzu sai ka rasa wa za ka gaskata. Yanzu gashi an sake sabon zubi. Kullum addu'an mu Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Duk wanda ya ci zaɓe muna masa murna, kuma muna masa fatan alkhairi. Allah ya bashi iko, Allah ka sa ka duniya ta rufe masa ido. Allah ka bashi iko kowane ne ya samu yawa al'ummarsa amfani. Kar a wayi gari shekarunsu 8 ko 4 ko 8 su tafi haka nan ba tare da sun ga wani amfani ba. Allah shi gyara zukatanmu. Wa yarfa'u ilaihi amalun nahari bil layl. Duk wani aiki da bayi suka yi da daddare, da rana Allah za a daga shi zuwa ga Allah. Wa amalul layli bin nahar, aikin dare a daga shi da rana. Hadithin yana cikin Sahihu Muslim hadithi na 179, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadithi na 163. Gaba ta huɗu daga cikin jumlolin da suka zo a wannan sura masu fa'ida, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk dai abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Wannan ikhbarun ne bi annal jami'a abiduhu wa mulki. Duk abin da ka gani to bai, duk wani wanda ka gani bawa ne na Allah kuma mallakin Allah ne. Ransa bai hannun shi, komi nashi baya hannunsa. Eh, shi yasa wannan wa yake Najashi lokacin da musulmai suka gudu daga Makka suka je wajen shi, aka jeho sarƙa a ɗaɗɗaure su, ka ce sun yi kaza. Ja'far ɗan Abu Talib ce ranka ya daɗe, annabi mu annabi Muhammad shine ya ce ku zo ku tafi Habasha, akwai wani sarki a wurin shi ba a zalunta kowa. Mu annabi mu duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ya siffanta mana kai mutum ne mai adalci. To kuma gashi mun zo an ce a ɗaure mu. Ya ce duk a ƙyale su. Ya ce a ƙyale su. Ya ta musu tambayoyi. Waɗanda suka zo, Amru ɗan As da Abdullahi ibn Abi Rabi'a, wasu ƙwararru ne a iya sharri, suna cikin kafiran Makka a lokacin kafin su musulunta. Su aka tura saboda ƙwarewa a sharri su je su wannan musulman da suka gudu. Musulunci tun yana garin Makka kai ya zama international, ko ba haka ba? Tun da yanzu ya fita a Makka. Ai da suka je sun gama siya 'yan majalisa da malamai, sun siya malaman majalisa gaba ɗaya, an ba su cin hanci da sunan kyauta, cin hanci da sunan me?
Kyauta, shi ma sarki aka ba da nashi cin hancin. Don haka daga ƙarshe ce ruddu ilaihi ma hadayahuma, maza ku maida masu kyautarsu da suka kawo min, bana so, tunda ba kyauta ba ce, rashawa ce. Fa inna Allaha hina radda lam ya'khudh rishwata minni hina radda ilayya mulki. Kaga wanda ya san Allah ya ce tabbas lokacin da mulki ya ƙwace daga hannuna, Allah ya kwato mulki na ya dawo mun da shi, bai karɓi rashawa a hannuna ba. Ni kuma in karɓi rashawa wajen ceton wani ba zai yiwu ba. Ku maida masu abinsu, mutanen nan su zauna a gari na, man sabbahum garima, man sabbahum garima. Ya ta maimaitawa, ya ce wanda ya zage su sai ya biya, sai ya sha ɗauri. Da kaga sun zo ne su zauna, ko an zage su ba matsala, yanzu sun ƙara ma samun matsayi, wanda ya zage su ma shiga uku, gwamnati ma ta san da zaman su. Yanzu wannan taimakon da ya ba musulunci, hakan nan da ya yi, me ya janyo masa? Eh, ɗaukaka. Da ya koma ga Allah bayan mutuwarsa, annabi ya ce ku zo mu wa ɗan uwanmu Najashi sallah. Annabi ya mishi salatul ga'ib, annabi yana ce masa sallah. Annabi ya masa sallah da kansa, salatul ga'ib. So don haka duk abin da ka gani, duk wanda ka gani a duniya bawa ne na Allah, wa tahta qahrihi wa sultani, yana ƙarƙashin rinjaye da buwaye Ubangiji. Allah ta'ala ya ce in kullu man fis samawati illa atir rahmani.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Sai ya ce
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
daga ƙarshe
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ardi, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, illa atir rahmani abadan, zai zo wa Allah ranar lahira yana bawa. Laqad ahsahum wa addahum addan. Allah ya ƙididdige su, ya kirge su, ya kiyaye su, komai adadin su Allah ya sani. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Kowa zai zo wa Allah ranar lahira kwallin kwal, shi kadai, ba security, ba tsaro, ba mulki, ba wani wanda zai kai kaɗai zaka zo kwallin kwal. Rakiyarka kawai abu biyu ne zai rako ka, aikinka na alheri da aikinka na sharri. Wani zai ɗauki alherinsa a nan, ya ɗau sharrinsa a nan, ya je ya kai inda za a auna mashi, a auna mai, a sallame shi. Wani in ya fito kabari zai tadda aikinsa ya girman da har zai iya hawa kai ya tafiya kamar doki ko kamar mota. Wani idan ya fito a kabari ya tadda sharrinsa ya fi girman masallacin nan, sai dai ya hau kai ya zauna. Eh, in an zo a ce ranka ya daɗe ba, to a yawa kansa. Don Allah malamai ba su wazi, ba su gaya wa mutane gaskiya, babu wanda ba a gaya mawa, kowa an faɗi mai, kowa an masa wa'azi, sai mutum ya ƙi, ranar lahira sai ya shiga uku. Da wa zai kuka? Da kansa. Idan ana cewa abi Allah, duk abin da za ka yi abin Allah baka asara, alherin da amfanin yana dawowa gare ka. Eh, mutane guda uku an ba su kyautan makullin aljanna, su buɗe aljanna kyauta, masu ilimi masana Allah, masu arziki a hannunsu, na uku su ne masu mulki a hannunsu. Ga makullin aljanna a hannunsu. Kai dai ka sani bawa ne, yadda ka ga an sa ka a kabari kai kadai, to farawa akai wannan so mun taɓi ne, ko ba haka ba? Ka san wani mai mulki guda ɗaya da ya rasu, aka samu wani cikin masu kula da shi, masu saka baƙaƙen kayan nan da baƙin gilashi, wani ya ce a ɗan samu tare da oga. Ana yi, tashi yake ƙyale oga a wurin, oga ya tafi, idawo ina sabon mai sabon oga. Allah ya ce babu wani mutum face ran tashi alkiyama face zai zo Allah fardan shi kadai. Allah ka sa muna gane waɗannan abubuwa. In ka san zaka kowa ma Allah kai kadai, kai shirin abin da zaka yi kai kadai, kar kai tsammanin wani zai zo ya taya ka. Gaba ta biyar, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Akwai wanda isa ya ceto a wurin Allah in ba da izinin Allah ba? Ya duba wani a filin alkiyama ce wani eh na ce ka yi aljanna, Allah ya ce babu shi illa bi iznihi, sai in Allah ya ce ceta. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atu.
وكم من ملك في السماوات لا تغني
La tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di.
لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ta'ala yake cewa mala'iku da suke cikin sammai nawa ne? Ga sunan da yawa wanda la tuguni shafa'atuhum shay'an, ceton su ba zai maka amfani ba. Ko ka makalkale ma wani mala'ika, ceton shi ba zai yi amfani ba illa min ba'di an ya azana Allah, sai idan Allah ya ba da izini liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ƙarshe wanda ka dogara da shi, shehun naka, Allah ya ki ba shi izini. Kaga yanzu ka riga ka mutu automatically, ko ba ka ba? Wanda kai ka dogara zai ƙwace ka, ba a ma yadda ya magana ba. Shi yasa Allah ce illa min ba'di an ya azana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai idan Allah ya ba da izini ga wanda ya so ya yi ceton, sannan ya yi ceton, sannan wa yarda, sai Allah ya yarda da wanda za a ceta. Har yanzu dai malam baka ƙwace ba, sai ka yi aiki. Sai idan Allah ya yarda da kai, sai ya ba da dama a cece ka. Idan bai yarda da kai ba, ba za a iya ceton ka ba. Duk wanda zai zo ya gaya maka girman wani malami, malam ka rabu da shi. Inna akramakum indallahi atqakum. Magana ake ta Allah, ba magana ake ta wani mutum ba cikin riga. To kaji a wata aya Allah ta'ala ce wala yashfa'una illa liman irtada.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى.
Duk irin wannan ayoyin arama suna nan cikin Qur'ani. Muna maka godiya, jazakallahu khairan. Ba za su iya yin ceto ba ranar lahira sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Malamai suka ce hadha min izmatihi wa jalalatihi wa kibriyaihi. Wannan yana daga cikin girman Allah, ɗaukakar Allah, azza wa jalla. Babu wanda yake mishi tsakani. La yatajasaru ahadun an yashfa li ahadin indahu illa bi idhnihi, sai da izininsa, sai da izinin Allah lahu fil wilaya. In Allah ya ce ceciwa na ka cece shi. To kaji kamar yadda ya zo cikin hadithu shafa'a wanda ana ainihin karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin tashin alkiyama mutane sun shiga bala'i, sun shiga halin kakanikayi, ai ta zuwa wajen annabawa. Annabi Adam ya ce wane ni? Ni ma ina da kes a wurin Allah, ba sai da zan kare ba. Annabi Nuhu ya ce ni da ne addu'a gaba ɗaya al'umma Allah ya kashe su, a'a ba ni ba ne, kowa ya kauce. Idan aka zo wajen Annabi Muhammad zai ce ana laha, wannan aikin ni zan iya. Shine aka ba shi dama a duniya, ya ce a aje mashi dama sai a filin alkiyama zai yi amfani da ita. Ana laha, wannan aikin nawa ne, wannan damar tawa ce. Duk da annabi an ba shi wannan dama, maimakon ya je ce wane na cece ka, wane na cece ka, a'a, farkon abin da annabi ya ce fa'ati tahta al'arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshin Allah, fa akhirru sajidan, sai in faɗin yi sujada. Za a nemi alfarma Allah, wanda zai nemi alfarmar Annabi Muhammadu ne, yana da alfarma amma bai zo ya gabatar da matsalar shi ba. Ya ce zan fara faɗuwa ne in yi sujada ga Ubangiji na, sannan thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alayhi. Allah ya buɗe mun zuciya in san kalmomin da suka dace in gaya wa Allah, domin a wannan rana Allah ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba. Amma idan annabi ya faɗi ya yi sujada, ya fara jinjina wa Allah, yana yaba masa da kalmomin da Allah ya kimsa masa a zuciya, to daga nan kalmomin annabi ya ce lam yaftahu li ahadin qabli, Allah bai taɓa koya ma wani bawa waɗannan kalmomin ba kafin ni, ni ma ban san su ba sai a ranar za a sanar da ni su, in gaya wa Allah su, in roƙi Allah, lallashi Ubangiji. Summa yuqalu, a ce ya Muhammad adkhilil jannata min ummatika man la hisaba alaihi min albabil ayman min abwabil janna. A ce manzan Allah tashi, al'umma ka je ka ɗauki duk wanda babu hisabi a kansa ka shigar da shi aljanna ta ƙofa hannun dama, ka shigar da shi aljanna. Zaɓa waye baya da hisabi? Wanda bai ci kuɗin mutane ba, wanda bai mari wani a nan ba yana bin shi bashin mari. In dai kana da kes kai da wani, kawai ka ko baka cikin wanda za a shigar a nan wurin. Don Allah wannan kaɗai ba matsala ba ce? Saboda Allah idan mutum na da hankali lafiyayye zai yadda ya je lahira da kes ɗin wani? In dai hankalinsa lafiyayye ne yana son ya amfani kansa, ya shiga cikin wannan gara basar da za a yi, malam zai tabbatar ya je lahira salin alin. Ana ganewa? Lahiya lahiya.
Ce duk wanda babu wani kes a kan shi, ɗauke shi shigar da shi aljanna, an baka dama. Annabi ya yi kira fi ma siwa zalika min al-abwab, banda wannan ƙofar ta musamman, ƙofar ceton, sauran ƙofofi kuma al'umma kaɗai suke da sauran al'ummomi za su iya shiga ta kowace ƙofa. Duk wanda aikin shi ya kwatai zai shiga ta ƙofar da ta samu. Amma wannan ƙofa ta musamman wata ƙofa ce da Allah ya tanada don manzansa Annabi Muhammad, don ya shigar da al'ummarsa. Allah ka sa kar mu je lahira da kes. Eh, to kaji mutum ya ɗora wa kansa rigima, a ce kai ne kansila, kana jin daɗi ka zama kansila, baka san ka shiga uku ba. Kana jin daɗi, kuɗi sun zo, daula ta zo, mutum bai san ya tsoma kan cikin ruɗani ba. Ranar lahira a gama da wannan a warware, a sallame shi, kana ganin ka tsallake, na biyu ya zo. Kansila mutum ne ƙarƙashin shi? Ƙarshe sun fi mutum 200. Himala yanzu a haɗa ka da mutum 200, ko da kowane abu ɗaya za a kwantala nashi a jikinka, akwai masifar da ta wuce wannan? Amma ka ji yadda ake neman mulkin nan kama hauka, da gaske ake yi. Bare a ce duk mutanen Najeriya suna da kes da kai a filin alkiyama. Eh, matsala ce. Shi yasa almajirin manzan Allah Abu Dharr al-Ghifari, wanda ya musuluntar da kabilarsa ta Banu Gifar gaba ɗaya, ya musuluntar da makwabtansu Aslam gaba ɗayansu, radda ya zo da su Madina wurin manzan Allah, gani aka yi ƙura kawai tana tashi, aka yi tsammanin ga yaƙi nan an kawo wa garin Madina, saboda yawan jama'a, wasu a raƙuma, wasu a dawaki, wasu a wannan, ga su nan. Sai aka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, sai hankali ya kwanta, an san waɗannan namu ne. Waye wannan aiki? Wani ne almajirin manzan Allah Abu Dharr Ghifari, wanda ya zo ya musulunta daga ƙabila 'yan fashi da makami, ya zo ya musulunta, amma da yake ya je ya jajirce a da'awa, ba gudu ba ja da baya, ya zo wa annabi da wannan al'umma. Da aka gama za su koma, ce ya Rasulallah, a naɗa ni ni ne shugabansu wa'annan mutanen. Sai annabi ya dafa kafaɗa sai ya ce ya Aba Dharrin, innaka da'ifun. Ya kai Abu Dharrin, kai mai rauni ne. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Annabi ya ce ina so maka abin da nake so ma kaina. Don haka abin da zan gaya maka, la ta'muranna ala ithnaini, kar ka yadda a aje mutum biyu ka zama kai ne shugabansu. Mutum biyu. Wala tuwalliyanna mala yatim. Kar a zo ana neman wa zai aje dukiyar maraya ka ce kai ne. Yaya? Yanzu har kashe mutane ake akan me? Akan mulki, wanda ke gwada maka mulki ne da zai kai mutum wuta. Duk mulkin da ya sa ka kashe mutane, ina yi da kai? Wuta. Shine gaskiya. In dai ba tuba mutum ya samu nasara yayi ba, ya warware waccan matsala tun a nan duniya, mulki ne da zai kai shi ga halaka. Shi yasa yake kashe mutane a kai. Yana iya yin komi a kansa don dama bai da niyya adalci. Jama'a, magana babba ce. Don haka wannan ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, banda wanda yake da matsala tsakaninsa da wani. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2434. Imamul Qasimi ya kawo wata magana ta Abul Abbas Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Ibn Taymiyyah yake cewa nafallahu amma siwahu kullama ya ta'allaqu bil mushrikun. Allah ya kore wa kansa duk wani abin da mushrikai makaryata suke fakewa da shi. Fa nafa an yakuna li ghairihi mulkun aw qistun minhu. Allah ya kore babu wani wanda ba Allah ba wanda yake da mulki ko wani yanki na mulki. Aw yakuna aunan lahu, ko ya zama mataimakin Allah. Allah ba da mataimaki. Mala'iku ba mataimaka Allah ba ne. Ba Allah bai buƙatar su. Suke buƙata Allah, amma Allah bai buƙatar su. Ana ganewa? Yau kawai a ce an ɗauke ka kai ne ciyaman na ƙaramar hukuma, ciyaman kaɗai kaɗai, idan baka da mataimaka za ka sha wahala. Za ka ruga can da gudu ka ga aikin da ka bayar ana yi, da ka tafi a canja, ka sake komawa can da gudu, ka dawo nan ka duba takardu, ga wasu sun kawo koke, ga wasu ma can suna jiran ka a ƙarƙashin bishiya, wasu ma sun yi fakin, wasu sun bugo waya, duya za ka yi. Ba ka iyawa sai ka samu mataimaka. Haka ne ko? Allah bai buƙata kowa ya taimake shi. Allah bai buƙata. To kaji, sai dai kai ke buƙata Allah. Yanzu babu abin da ya rage sai wannan ceto. Allah ta'ala ya bayani cewa wannan ceto baya amfani sai ga wanda Allah ya ba da izini a cece shi. Wannan ita ce ceton da mushrikai suke zaton su makalkale da shi a lahira, ita ma Allah ya kore ta ranar tashin alkiyama, kamar da Qur'ani ya ainihin ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa zai zo ƙarƙashin al'arshin Allah Ya gode wa Allah, ba zai fara da ceto ba, zai fara da yaba wa Allah, har dai daga ƙarshe a bashi dama a ce ya Rasulullah irfa ra'saka, dago kanka, wa qul, ka faɗa, yusma, za a saurare ka, wasal tu'ta, ka tambaya a baka, faɗa abin da kake so. To kaji, to shine Abu Huraira ya tambayi manzon mu Annabi Muhammad, ya ce man as'adun nasi bi shafa'atika, wane ne wanda zai fi rabauta da cetonka ranar lahira ya Rasulullah? Sai ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah kuma Allah ya duba zuciyarsa da gaske yake yi. Dan baka cewa la ilaha illallah kuma a ganka da laya, kana ganin ta za ta iya kare ka ko guru, baka yadda da Allah ba kenan. In Allah ka kama, ka kama Allah. Idan da laya abun arziki ne da kaga annabi da shi, ko ba haka ba? In ka ce a'a to ai ni wasu ayoyi ne na daura, wasu ayoyi ka sauna ka wai wasu ayoyi ne ya daura, da kai da annabi wa aka saukan ma ayar, waye aula ya daura ta? To sai bai daura ba, kai ne zaka daura? Ka tsaya inda annabi ya tsaya, ka zauna lafiya, ka je lahira kana lami lafiya, ka je zuciyarka ɗaya. To kaji, ita dai laya ba ta hana ka mutu ran da Allah ya rubuta zaka mutu. Mutum nawa ne mai laya da guru aka kashe shi? Zai girgu? Ta aiko wannan kaga tir da layar da bata tsallake da kai rana ɗaya ba na ajalinka, ko ba haka ba? Duk wata layar da ta kasa tsallakar da kai rana ɗaya na ajalinka, kai wannan laya tir da ita, wannan guru tir da shi, don dai bai maka amfani ba tun a duniya, a lahira kuma zai zama maka matsala. Allah ya gyara zukatanmu. Haƙiƙanin al'amarin shine Allah ta'ala huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, shine zai yi falala ga waɗanda suke masu ikhlasi ya gafarta musu ta hanyar addu'a ga wanda ya ba su izini cewa su roƙi ceto. Allah ta'ala zai ainihin ba su wannan ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan matsayi da Allah ya ce a sa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, to wannan maqam Mahmud annabi zai same shi. Gaba ta shida, cewa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, dalili ne ala ihatati ilmihi, cewa Allah iliminsa ya kewaye bi jami'il kainat, duk wani abin da ka sani, madiha wa hadiraha wa mustaqbalaha, abin da ya wuce na yanzu da nan gaba, Allah dai ya kewaye da saninsa. Allah ya kewaye, babu abin da yake boyuwa ga Allah azza wa jalla. To kaji, to wannan shi ma nashi ɓangare kenan. Na bakwai, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu abin da mutane suke ganowa su sani game da ilimin Allah sai da abin da Allah ya so. Shi yasa za ga yanzu a ce an gano wani abu, an gano abu kaza, ko ba haka ake kullum ba, ana gano ma'adini. Wannan yanzu kuka gano wani abu ne dan ƙarami. Ai la yatali'u ahadun min ilmi Allah ala shay illa bima atla'ahu Allah alayhi. Babu wanda yake sanin wani ilimi na Allah sai abin da Allah ya so ya sanar da shi. To kaji, ba abin da mutane suke sani na ilimin Allah ko wani sunan Allah ko wani girman Allah sai abin da Allah ya so ka sani. Gaba na takwas shine wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya yalwaci girman sammai da ƙasa. To kaji, Waki ya yi ruwaya a tafsirinsa ta hanyar ɗan Abbas cewa al-kursiyu mawdu'ul qadamaini, da aka ce kursiyin Allah shine inda Allah ke ɗora ƙafafuwansa, domin Allah yana da ƙafafuwa biyu kamar yadda Annabi Muhammad ya ba da labari. An gane ai, tara ana cewa sama ta cika, sama tana kikikiki, kamar a ce wuri ya cika yana kikikiki kamar zai rushe ko, to sama ta cika. Annabi ya ce wa huqqa laha an ta'ita, kuma ya dace ta cika din ita sama, dan babu wani wuri guda da za a iya ɗora ƙafa face akwai mala'ika a wurin yana sujada ko kuma yana tsaye. Saman nan da ka gani babu wani wuri ɗaya da za a iya ɗora ƙafa maudu'u ƙadam face akwai mala'ikan Allah. Shi yasa mala'iku sun fi mu yawa ninkin ba ninki. To kaji, idan aka yi menene magana da ake na jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid, haka za a yi ta zubawa a ciki. Jahannama tana cewa ya Allah akwai ƙari, a ƙaro, har sai an kai lokacin da Allah zai ɗau ƙafar sai ya sa a cikin wutar jahannama. Wani yana jin tsoro yanzu ko ya za a yi wutar da take baiwa Allah ta ƙona Allah? Kai ne da ni, amma ba dai Allah ba. Idan Allah ya ɗora ƙafarsa a ciki sai ta riƙa cewa imtala'atu imtala'atu, yanzu dai na cika, na cika, na cika. Kaga wannan ya tabbatar Allah na da me? Yana da ƙafa. Yana daga cikin imani ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ko annabinsa ya tabbatar masa da shi. Don haka tun da ya ce yana da ƙafa mun yadda. Za a yi ta ɗirka mutane a cikin wuta tana cewa hal min mazid, akwai ƙari. Kaga ko in aka ci gaba akwai matsala.
Ko ba haka ba? Yawwa, sai a ce to Allah ya ɗau kafarsa ya sa a ciki, sai ta ce imtalatu, imtalatu, imtalatu. Wuri ne na mudul kadamai. Wal arshu, al arshi da ake magana, la yaqdiru ahadun qadrahu, babu wanda zai iya sanin ya al'arshin Allah yake. Duk wanda zai gaya maka wani abu game da al'arshi, ba abin da zai iya gaya ma, dan ba abin da ya sani. To kaji sai gaba ta ko kafin nan, hadisin Abu Zar al-Ghifari ya ce wallazi nafsi biyadihi ma fi samawati sab'i ko fil kursi illa ka halqati milqat bi ardi flat. Wato sammai guda bakwai gaba ɗaya idan aka jefa cikin kursiyin Allah, yadda ka san a ɗebi ɗan kwankwalati ko ɗan wani ƙarfe a jefa shi a cikin wata sahara. Ana ganewa? Wato kursiyun Allah, a ɗauki sammai bakwai gaba ɗaya a jefa cikin kursiyun Allah, kamar a ɗauki sile ne a jefa cikin sahara. Ai za a ɗan daɗe ba a nemo shi ba, ko ba haka ba? To shi kuma wannan wa fadlul arshi, to shi kuma falala al'arshi akan kursiyi kamar falalan wannan saharan ne akan wannan ɗan kwandalan da aka jefa. Kun gane magana? Yanda aka jefa kwandala sama ta bakwai ita ce kwandalar aka jefa ta cikin kursiyu ta ɓace, haka in aka ɗau kursiyu aka jefa cikin al'arshi za ta ɓace. Muna ganewa? Hai malam, kai ƙoƙari ka san girman Allah, yi ƙoƙari ka san waye Allah. Gaba ta tara, Allah ya ce wala ya'udu hifzuhuma, baya wa Allah nauyi, baya gagaran Allah ya iya kiyaye duk halittunsa sama da ƙasa da abin da ke ciki. Ai la yathquluhu wala ko wato baya gagaran Allah hifzus samawati wal ard wa man fihi ma, da duk wanda ke ciki, wa ma bainahuma, duka Allah ta'ala shi ke tafiyar da su yanda ya so. Kuma shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba a tambayan Allah don me kai kaza. Wa huwa al-qahiru li kulli shay, Allah ya rinjayi komi. To kaji ya rinjayi komi, shine ar-raqibul aliyul azim, la ilaha ghairuhu wa la rabba siwahu. Malam, Allah Allah ne. Na ƙarshe na goma, wa huwa al-aliyul azim, kamar faɗin Allah wa huwa al-kabirul muta'al. Allah shine mafi girma, shine wato mafi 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 girma, al-azim al-kabiru wanda yake mafi girma, mafi ɗaukaka, al-aliyu al-kabir, mafi ɗaukaka, mafi girma. Don haka al'amarin Allah ya wuce diya da muke zato. Insha Allah na so mu shiga aya ta 256, amma lokaci ya riske mu. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji bayani akan la ikraha fid din, babu tilasci a cikin addini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.